Abin da dai a gaban mu, waɗannan mutane ku sani, duk inda shehu yake sun saba ma Shehu Dan Fodiyo, kuma su ba kowa bane. Mu wallahi ba mu san gidajen su sun wa addinin Musulunci wani aiki ba a cikin Sokoto, kuma in akwai a wadi. Sannan ba mu san su mallamai ba. Shi wanga mallamin mai hawan mimbari ne yana da bala a Mabera, shugaban su. Tafsirin Liyawu ya ɗauko da Shehu Abdullahi Gwandu ne a ɗauko a sa kaset ko wata shekara guda zuwa biyu uku, sabon da ya kai yawa gare shi, ba nahawu, ba tasrifi, ba ka'idar karatu, ba fassara tafsiri daidai. A ɗauko a sa a gaban malamai, a kira mu, a kira shi a sa. To wanda ko fahimtar tafsirin shi Allah Gwandu bai yi ba, wai shi ka cewa ina Shehu Dan Godo na nan, wai da ya zo ya mai gyara. Billahi allazi la ilaha illa, duk faɗin duniya ga yanzu ba mu ga mai wa Dan Godo gyara ba. Don ko littafan daular Usmaniya, wallahi yanzu an ka tara duk wasu masu ra'ayyukan ka a faɗin Najeriya, ba kai ɗaya ba, ko karantar da su littafai ba su yi na Shehu Abdullahi Gwandu, balle har su gane inda yayi. Sannan kuma san wannan a shehu littafin shehu wai ai kaza, wai har wancan takwalin na Bauchi kaca, wai sun katar littafin shehu uku ko shida ko. To mu za ka magana, ana magana shehu, mu da shehu, mu da kullum mun ka ci, mun ka sha, mun kai komi cikin littafin shehu, mun ka karance su, mun ka shanye su, mun kai komi. Shehu Dan Wado, ana magana shehu, an ka ɗauko saka ta za ka magana ka littafi nawa gare ka na shehu? Ana magana shehu, mu ko cikin kwana ba mu karanta da littafin mujaddidi guda nawa? Tunda mu wallahi ko ƙarya kawa shehu mun san kaya mai ƙarya, don mun karanci littafai ne da fahimta ta da komi. Kai ko ba hanyar ko guda ba. Sannan ko wanda ya kawo mugunya aƙidar tasu Najeriya, Mallam Abubakar Gumi, shin ba Sokoto ya san Allah ba? Ba Sokoto ya san Allah ba? Ba Sokoto ya sallah ba, ya tawi, ya ibada, ya komi, kayan har ya je wasu tsaro aƙidu ne har su yada su hito da wasu miyagun aƙidu. Tsakani da Allah, ko wani abu da mun yi karatu ga waɗanda suka yi karatu tare da shi makaranta guda, akwai abubuwan da ba mun karu ya mun yi kusan bayyana su. Wanda rai da ya ɓaci ya ɓaci, wanda ka jin daɗi shi ji daɗi. Don haka muke kira da majalisar a sarki musulmi da jami'an tsaro, wannan cin zarafin shi ba a taka mai birki. In ba a taka ma wannan cin zarafin shi birki ba, mu bayyana muke to mu haɗin maro'o'in mu, za mu yi to mu ma mu fallasa sha'anin miyagun aƙidodin wasu yadda suke son su ci zarafin da ya mujaddidi Dan Fodiyo. Mu baki, amma matsalar ta'addanci mu bai jamu ba, amma inda mutum zai ga bala'i da musiba shi ce zai taso ya rosa shi kabarin Dan Fodiyo, kowa wallahi ba mu ce mashi hankuri, kuma in baka tuba Allah ya ɗebe ma albarka. Amma muna nuna mutum jahilci. Mujaddidi Dan Fodiyo hidimar da yawa addini wallahi kai kaɗan, kuma ba mu san iyayen ku da kakannin ku cikin waɗanda sun ga taimaka ma addini ba, ko karantarwa ba mu sani ba. Alhamdulillah, iyayenmu da kakanninmu an san su cikin wa addinin Musulunci girma, mu ma ga mu ciki kuma alhamdulillah. Amma mu sani daga cikin misali ce muku waɗannan har abada ba su fahimtar shehu. Kaga shi ya to yana cewa duk mai ra'ayin Allah na sama bai sama a yi mai yankan rago, ta'addanci na hukuma na ji. Da wani na da yanzu hukuma ta gayyace sun ce ya jawo bala'i. To duk mujaddidi da magoya baya na fahimta su kura, kuma manyan malaman duniya su Alhafiz Nawawi, su Ibn Hajar al-Asqalani, kai manyan malamai da zan kawo muku littafi 100 na magabata fiye, wannan ra'ayin su ne, duk ra'ayinsu ne. La makana la magana akan buya ta ce fi sama'i a amintin man fi sama'i ko fil Allah ilahu. A dawo tafsiri na shekara 14 da wuce, na yi magana akan istiwa'i lokacin da aka gaito muna wani mai ra'ayin Allah na sama Sokoto ne mai kaca kaca. Wannan kuma hayyo har gobe hajji muna na akan ra'ayin mu, babu canzawa ila yawmil qiyama. Aqida ce kuma akan haka muke. Shi wannan bodi ash'ari ne, waɗannan mutane ba su yarda da ash'ariya ba duk gaba ɗayansu. Mu yi magana ash'ari ne yana waɗi ba su yarda ba, ko na Albani bai yarda da ash'ariya ba, haka nan Ibn Taymiyya, haka nan wane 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 wane, suna da yawa. Amma don mi duk muka yi shu? Don kusan ba nan ɗaya ta tsaya ba. Shi wannan bodo yana da ra'ayi tawassuli, ba su yadda ba. Don shi wai har ya kito ya ce wai in shi na nan yana mai wa'azi don ya yi kuskure, ya ce to ina hadisin da manzo Allah ce ka ce bijayi inda ka. Allah ya saka ma matasan da'awa da albarka yan Almalikiyyatul Kubra. Malam Idris Galgal satin can ya ba da hujjojin hadisai na tawassuli da bijahin nabi. Ba ma ni ba, cikin ɗalibanmu, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna jin daɗin abin nan ɗaliban ke nan yi, sai muka ce Allah ya huta shi mu. Shi na sati hujjojin gaban waɗi, Allah ya tada masu ba da hujja. Mu iyaka mu waɗa ma mutane waɗancan iyaka suna yaudar al'umma na, suna cuta ma al'umma. Wancan jahili takwali wawa saura Wai shi zai da gehe yana ɓace ɓace mu ce bakin cikin shehu. Don mi shehu da'awar shehu bai bata sa an ka fahimci salafiyya su ba, an kiya, an ƙi fahimta miyagu a gidanku. Akwai salafiyya da fahimta da shehu da ta iya shehu, kuma ba su bacin shehu, kuma sun yarda da shehu, kuma suna yabon shehu, kuma sun san shehu na Allah na, kuma baka taɓa jin sun zagaye ba. Allah ka saka musu da alheri. Kuma suna da awa akan alkitabu wa sunna, a riƙe sahabbai da mi da mi, kuma koda suna da fahimtar sahaban shehu, ba su cewa ko kala dan sun san girman shehu. To irin wannan ga Allah ya saka musu da alkhairi da duk masu fahimtar su, sabanin masu miyagu a ido irin waɗanga su don mi dai tahiyar shehu ta hana fahimce su. Daga cikin inda suka yi bamban bamban da shehu, akwai wannan matsayi, akwai wannan bayani. Akwai wannan bayani na matsala ta istiwayi. Daga cikin inda suka samu a bambanci da Shehu Usman bin Fodi ta game da wallahu bi rahmatihi a cikin bayanan su wurare daban-daban, akwai matsala ta Shehu Usman bin Fodi a duk littafan shi. Idan kuka diba, kaga shan rubutu, kaga ɗaura laya, duk su ɗan Fodi sun yarda da shan rubutu, ɗaura laya, su duk ba su yarda da wannan ba. Shi wannan Fodi ba ƙadire na, ba su yarda da ƙadiriya ba gaba ɗaya. Shi wannan Fodi ya yarda da mazhabobi, ba su yarda da biyan mazhaba ba. Su dai su ne ka mazhaba kansu su ɓadda al'umma, wai su a bi su amma ka a bi wasu.